Yanzu yanzu cikin ƙarfin hali Bello Turji ya fito ya martani kan kashe ubangidansa Kacalla Halilu Sububu. Duk da dai mafiya yawan zantuttukansa sun karkata ne akan Sheikh Murtada Asada. Amma kana ganin Bello Turji kasancewa jikinsa ya riga ya mutu.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, ina yi maku sallama irin ta addinin musulunci. A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nake daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka duka ina tabbatar mai duk inga yaje na iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma abin da ya shafi zuwa Anka zuwa Birnin Magaji, ya shafi dai zuwa Cafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana ci ma manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai ga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gari ni Fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, a in ma bai sani ba da ƙiƙiwawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai Birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinka fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawari mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali in Allah ya yarda, mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan da ƙiƙi wawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ƴar uwata Dullu ya halba, to baka ma san yanda aka yi ba. Dan Allah ka koma wanda ya kira ka ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni, ka sa ka haɗa shi, ka haɗa shi da ƴan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ƴan uwa Sokoto, ba ni da ƴan uwa da ta taɓa armi Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari, abinda addalilin muka faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce tana cikin rikon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauyewawa da kake ta cima manya zarahi, ba su te sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba, kai ma ka hau ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka ba tsayawa can kana a an yi kaza, a an yi kaza, a an yi kaza. To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fahimta da ƙiƙiwawa. Abinda mun ka ce Matawalle, mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai anshi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abinda ni ce, mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati. Kuma ka koma can ga waccan maganar, ta sai ka saurara. Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu, to shi ya ka taho da suwa. Ka ce a baka ka duk irin motar da kaka so, ƙananan hukumomin ga fa ka san su. Wanda ka san birnin Sokoto ka san ƙananan hukumomin ga. To me kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban, ta gobe daban? Ni wani da ka faɗa ma a zahiri, ka ce ka san inga nike. Wallahi in ka zaka inga nike, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga nike. To billahi allazin wa rasulahu sai dai a haihuwa wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda, kuma in kana gardama, Bello Turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga an ga gida na ke ba, ko da kaka wanga bambamin baka tuwa ba kai din to ka kashe mutane, tunda nan nike zaune, har sai ka tsaya kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune. Yahi duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran ka ya ce ma ga inga muke. Ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare. Kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba. Eh? Kaga shi ne gaskiyar labari, amma ba ka komawa ka zo ka yi zane kana tar da mutane, kana lalata ƙasa, kana sa ana kashe talaka, ƴan uwanka da basu ji basu gani ba, kana ƙarya, kana ci da addini, kana ci da addini.
Ka tuna Annabi wa inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani. Amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti, ka yi mi, ka ce ai kaza, a ba da Allah. Da kiki ga ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi, ya hika ilimi, ya hika wayo, ya hika sanin darajar Qur'ani. Ina gode ma Allah, al'ummar duniya, duk wanda ya gana kuskure ina bashi haƙuri. Na gode, haza wassalam.
Ta wai ma wani irin musayan wuta aka yi kafin a samu a hallaka wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda? Ga bayanin yadda aka shafa awanni kusan 24 ana musarauta kafin a samu a hallaka shi, ta bakin wani ɗan jarida mai bincike harkar tsaro a yankin a wannan rahoto na BBC.
Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa dakarun sojin rundunar Hadarin Daji sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a ƙauyen Mayanci. Daga cikin waɗanda aka kashen hadda ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan da aka fi sani da Kacalla Habibu Sububu, wanda bayanai ke cewa ya daɗe na addabar mazauna jihohin arewa maso yamma. Sun kuma ƙwace babura da bindigogi da kuma alburusai da dama. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Rundunar sojojin dai sun samu nasarar hallaka ɗan bindigar ne bayan ɗauke ba daɗi tsakaninsu da 'yan fashin dajin a tsakanin Kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci a ƙananan hukumomin Zurmi da Anka da ke jihar ta Zamfara. Mallam Manir Fura Girke ɗan jarida ne mai binciken kwakwaf akan sha'anin tsaro, ya kuma tattaro bayanai akan abin da ya faru, ga kuma abin da ya shaida a BBC.
Kacalla Halilu Sububu shine shugaban 'yan fashin daji da ke arewa maso yamma gabaki ɗayanta. Sannan ya shahara gurin siye da siyar da makamai. Jiya da daddare tun bayan sallar magariba ake ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro na soji a tsakanin Maru, Kwana Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci. Ya fito ne daga ƙauyen Jajjaye da ke yammacin garin Dole Moriki a ƙaramar hukumar Zurmi, inda zai koma Anka. A nan ne jami'an tsaro suka samu bayanan sirri, aka yi ta fafata da shi har zuwa daren jiya kawo zuwa asubahin yau. Alhamdulillahi, sun yi nasarar kashe Kacalla Halilu tare da manyan kwamandojin shi. An samu mashina sama da 27 da manyan bindigu irin PKT, GPMG da kuma rocket launcher da kuma abin da ya shafi AK-47.
Dan jaridar mai bincike akan lamuran tsaro ya bayyana kashe Halilu Sububu a matsayin gagaruman nasara kuma ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin na Arewa.
Ka gan mu nan kamar waɗanda suka tafi aikin hajji, mutanen Zamfara da wasu jihohi irin Katsina da Kebbi da Sokoto ke ina tabbatar ma da ko waɗanda yanzu haka sun siyo dabbobi suna yanka saboda da murna.
Da yake an daɗe waɗannan yankuna suna fama da hare-haren 'yan bindiga, kamar ya za ka bayyana haka game da ci gaba da aka samu a sha'anin tsaro?
Wannan gagarumin nasara ce ba wai iya ga jami'an tsaro ba, har ga al'umma ga baki ɗaya, saboda yanzu ka ga noma aka yi kuma an yi noma da yawa, mutane na so su girba kayan amfanin gonarsu, amma wasu daga yankunan barayi, musamman daga yaran Halilu ɗin, suna hanawa. Ba iya nasara Halilu za a tsaya ba, a'a, a ci gaba da bin su kamar yadda ake yi, jiragen sama na yi, sojoji na ƙasa suna bi, in Allah yadda wannan abun zai ƙare insha Allah.
Hasali ma dai kashe ɗan bindigar, a cewar mazauna garuruwan na Zamfara da suka sha fama da hare-haren 'yan bindiga, wannan babban nasara ce gare su.
To alhamdulillah, duk wani ɗan Zamfara ko yankin Maroma dai musamman suna cikin farin ciki al'umman wannan yankin, saboda waɗannan suna cikin mutanen da suka addabi wannan yanki da Zamfara da wasu sassa na gefe-gehen Zamfara.
Kamar shi wannan ɗan bindiga Halilu Sububu, wani irin ƙarin bayani za ka yi game da yadda ya addabi waɗannan yankuna?
Yana da yara sun kasu sassa daban-daban, sannan cikin yara ne su ne suka addabi yankin Maru, har cikin garin Maru ma yara ne sun saba shigowa su yi aika-aika, su kashe mutane, su ɗauka, su yi garkuwa da sauransu. Kashe shi babban nasara ce an ka samu sosai.
Sai.